Kai jama'a, a yanzu dai an nemi Alhaji Mai Nasara an rasa tun bayan da Maryam ta ɓata mai rai sakamakon cewa ta gaya mai kalaman da suka sosa mai zuciya, inda ya tashi ya fita daga gidan ya bar mata gidan, inda babu shakka har kawowa yanzu Mai Nasara bai dawo daga gidan ba, inda matan Mai Nasara hankalinta ya tashi, inda Ishaq kuma ya ji daɗin wannan maganan da aka ce har yanzu Alhaji Mai Nasara bai dawo ba, inda Ishaq ya fara farin ciki da murna kan cewa zai samu dukiya a sama, inda babu shakka har ya hango lokacin da za su yi aure da Ruƙayya, inda wannan lamari ya yi matuƙar jijjiga mutane da yawa. To dai sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a yanzu haka, inda za ku ji a rikita-rikitar ta kaya tsakanin Lawan da kuma MD da kuma sauran muƙarraban da suke tafiya da kamfani a cikin wani hali da suka tsinci kansu na rashin cewa Mai Nasara ya fita kuma bai dawo ba, inda babu shakka mutane da dama sun fara mai tunanin cewa ko ya mutu ko kuma dai wani abin ya same shi. To dai sai ku gyara zama duk ku ji yadda muke tafe da shi a cikin wannan sizi na ranar yau. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma daga wannan sharshi da muke kawo ma na Labarina, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Inda babu shakka a yanzu dai za ku ji mu ɗauke da rahoton yadda Mai Nasara ya fita ya bar gida har kuma zuwa yanzu bai dawo ba, inda mutane da dama suka fara tunanin cewa ko ya gaji da duniya ma ya fawwala wa Allah, ya miƙa lamuransa ga Allah. Inda babu shakka a yanzu dai Ishaq ya yi farin ciki da kuma murna sakamakon cewa ya hango cewa dukiya ta kusa dawowa zuwa hannunsa, inda har ya fara tunanin irin shagalin bikin da za a sha tare da shi da Ruƙayya da kuma kuɗin Mai Nasara. Inda Maryam kuma matar Mai Nasara ta yi shiru tana tunanin yadda lamari zai kaya, inda ta duƙufa da addu'o'i da kuma salatin Annabi da sallar dare domin Allah Ubangiji ya dawo mata da mijinta cikin ƙoshin lafiya cikin gida. Inda a yanzu babu shakka hankalin MD da kuma Lawan da kuma sauran ma'aikata su ma dai hankalinsu ya tashi ganin yadda aka shiga neman Alhaji Mai Nasara, inda musamman dai Auwal da kuma Dr. Asiya. Ita ma dai Asiya hankalinta ya tashi domin ganin cewa biki ya matso kuma ya gabato, a ce a yanzu an nemi ango an rasa, lamarin ai sai addu'a. To masu sauraro, mutane da dama irin su Lawan da kuma MD da Auwal sun fara tunanin cewa anya ba wai laifin Ishaq ba ne ya sa ya fusata ya bar gida, da wasu suka fara zargin Ishaq da yana da hannu wajen fitar Mai Nasara. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan channel.